Muna godiya ga Allah. Tun lokacin da na bayar da hutu, ina jin ranar Lahadi ko? Kafin a yi azumi, tun lokacin nan ba mu dawo karatu ba sai yau. Eh? Ba wani karatu, rana wace ya kamata a ce an buɗe karatu, kamar yadda an kai sanarwa. Amma saboda mutuwar maƙwabcinmu, mun rasa maƙwabcinmu guda, Allah ya gafarta mishi. To sai an ka ɗage karatun, an ka ce sai gobe Asabar. Asabar kuma mun ka tashi da yamutsi. Akan haka ga ya tilasta mu gwamna ya rufe garin, an ka sa curfew ta 24 hours. Ba shiga ba fita. To kaga ga doka, yana maganar wa'azi. To akan hakan ga dai an ka ɗage, don haka dai Allah bai ƙaddaro mu da buɗe wa'azi ba bayan sallah sai yau. Eh? Ba wani wa'azi da ni, ƙarami ko babba. Dama kuma kun san ni ba ni fira da 'yan jarida ko? To abin da addaban mamaki, ga jaridu nan sun yawaita sun cika ƙasa, musamman online newspapers. Sun cika ƙasa, Bello Yabo ya ce kaza, Bello Yabo ya yi kaza, Bello Yabo ya ce kaza, Bello Yabo ya yi kaza. Tambayar mu a nan shine, wai wani Bello Yabo? In dai ni ne, dukkan ku shaida ne cewa tun lokacin da ni bayar da hutu kafin azumi ba mu dawo karatu, ban sake wani karatu ba. Sannan sanin ku ne cewa ba ni fira da 'yan jarida. Sannan kuma sanin ku ne irin yadda wasu malamai ke yi, malami ya shiga cikin labirarinsa ya yi ɗan bidiyo ko audio minti 5, minti 10, minti 15, ko ya shiga cikin mota ya yi. Ni ba ni wannan. Duk abin da ka jiya wurin wa'azi nake yinsa. In ban yi wa'azi ba to ba ni magana. To tun da dai tun kafin azumi Bello Yabo ya daina magana, ban sake magana ba sai yau. To waɗannan jaridu da sun ka rubuta Bello Yabo ya ce kaza, Bello Yabo ya yi kaza, ina sun ka samu? Kaga ya nuna ƙarya suke yi ko? Ƙarya suke yi. To da su za mu fara. Muna yin nasiha, to ku saurara. Muna yin nasiha ga 'yan jarida cewa su ji tsoron Allah. 'Yan jaridar na ƙwarai ne ko jabu? Don ka san yanzu 'yan jarida akwai official, akwai non-official, akwai na jabu. Da 'yan jarida da 'yan social media, ku ji tsoron Allah, kun rikita duniya. Mutum bai yi magana ba ku ce ya ce, mutum bai yi ba ku ce ya yi. To yaya za ku yi da haƙuƙukan mutanen da kun kawa ƙarya gobe ƙiyama? Ko kuna ganin nan in kun rubuta ba a yi muku komi ba gobe shi kenan ta kun sha? Wallahi al'azim ba ku sha ba, akwai hisabi ba gobe ƙiyama. Don haka na yi mamaki, ni dai na san ina zaune kuma na ba da hutu kuma ban sake cewa komi ba, musamman ga matsalar da ta faru shekaran jiya. Yarinyar nan da ta surfa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ashar, ai ban ce komi ba, ko na ce? To amma ba abin da jaridu ga su nan. Akwai wata Daily ko Daily News ko wace ce? Daily News. Akwai wata Hasara Reporters. Hasara, eh. Dama ita Hasara Reporters ai sananniya ce, bata ba mu mamaki ba. Dama an assasa Hasara Reporters ne domin faɗa da musulunci da kuma arewa. Ƙarya ban san iyakar wadda Hasara Reporters ta yi mini ba. Don hakan ga ko ga wannan matsala ma Hasara Reporters ta rubuta Bello Yabo ya ce kaza, Bello Yabo. Hakan ga tun da dai ba su samu wani abu na gaskiya ba, sai an ka zo ana ɗauko tsofaffin kasusuwa, sai su yanke iya gwargwadon abin da yake musu daɗi, sai a tura ana nuna ma waɗanda ba su da tunani, waɗanda an na nesa, cewa mala'ika Jibril ya tafi da shi. Ko Ya ce an ka nuna mai abubuwa da yawa, in yayi tambaya mene waɗannan su wane ne, sai a ce mu tafi, mu tafi. Sai da an ka kai shi inda ake son kai shi, an ka faɗa mai abin da ake son gaya mai, sannan mala'ika Jibril ya zo yana mai bayani. Kun tuna hadisin? Daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani cikin, kamar yadda yake cikin hadisin, ya ce na ga wasu mutane an sa su cikin wani teku na jini, suna iyo cikin teku na jini, inda duk sun kai iyo, sun kai iyo, sai su zo bakin gaɓar tekun, sai a jefa musu duci cikin baki, sai su haɗiye, sai su sake komawa. Inda duk sun kai har zuwa ga kunne. Ana tsaga, in an ka tsage nan sai a juya, in an ka tsage gefen dama sai a juya da ƙusa fa, ba da reza ba, ba da aska ba, da ƙusa, kamar yadda hadisin ya nuna. In an ka tsage gefen dama sai a komo gefen hagu a tsako. 'Yan jarida masu ta ƙarya, ya ku 'yan social media masu yin ƙarya ta da gangan, ku zo ku rubuta abu alhali ba tare da kun yi bincike ba. Kun yadda da wannan azabar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labar cikin wannan hadisin, kun yadda da ta faru gare ku gobe kiyama? Cire, amma wayan sun kai shari'a ba a cire nasu ba, su ko sai su ci gaba da turawa. Haka dai ya game ko ina, kuma yana nan ilal abadi. Ina fatar kun fahimta. To ku ji tsoron Allah, ƙarya ba ta da kyau. Sannan labari, tun da ƙarya ta yi yawa, ku kuma tun da yanzu ƙarya ta yi yawa, to ku ji tsoron Allah, ba da jin labari kuke zuwa kawai kuna watsawa ga social, ku yi sharing ku kama watsawa kuma ba. Hakan ga ba da ganin an rubuta labari ga social media sai ku zo ku rinka commenting ba. Duk yana da haɗari. Ka zo ka an ce bel kara 13 kenan rabona da in yi azumi, da rabona da in yi tafsiri ko in yi wata muhadara, duk wani program in ka cire azumin nan, to bana shekara 13 kenan rabona da yi. Tun 2009 da ni tafsiri ban sai na 2022. Kaga shekara 13 kenan. Alaihi sallama ya ce da yawa mai azumin da baya ya ga dama ya ci gaba da cin abincinsa, azuminsa baya da lada. Don haka kun jiya ya